عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na fassarar mafarki. Yau kuma muna ɗauke da wato bayani akan wasu mafarkai guda 20 wanda kowane ɗaya daga cikinsu in ka yi shi yana nuni zuwa wato samun arziki, samun kuɗi, samun yayewa daga damuwa da samun farin ciki. Mafarkai ne guda 20, kowanne guda ɗaya daga cikinsu yana nuni zuwa samun kuɗi, samun arziki, samun yayewa daga damuwa, samun farin ciki a cikin rayuwa. Na ɗaya, mafarkin tuɓe tufafi, tsohon tufafi, yagaggen tufafi, rididdigaggen tufafi, sai kai mafarki ka tuɓe shi har ma ka ƙona shi. To wannan yana nuni a bisa gushewar damuwa da baƙin ciki da gushewar tunani miyagu wadda suka yi tasiri, suka yi wato mamaye hankalin mutum a wannan lokaci. Kamar yadda wani lokacin yakan yi nuni zuwa sabon aure wanda yake mai kwanciyar hankali. Wato in ka da kana da aure kana cikin tashin hankali, to in kaga ka cire tsohon tufafi ka saka wani, to yakan yi nuni zuwa wato za ka yi sabon aure wanda ke cike da farin ciki da murna, domin Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Kamar yadda karanta suratun mafarkin kana karanta Suratun Nazi'at, shi ma wan nazi'at gharqa, wannan yana nuni zuwa wato samun yayewa da kuɓuta daga damuwoyi da matsaltsalu da tsarkakewar zuciya daga zunubai da wato fitar baƙin ciki da damuwa da samun alkhairai. Na ɗaya kenan. Na biyu, mafarkin ruwa. Mafarkin ruwa yana daga cikin mafarkai masu kyau wanda suke nuni a bisa samun dukiya a kusa-kusa ba a nesa ba. Abin nufi shine mutum ya mafarki yana shan ruwan, ko kuma yana yin iyo a ciki, ko kuma yana riƙe da wani akushi ko wata roba a ciki akwai ruwa. Amma yana da kyau mu sani ruwan ya zama ruwan tatacce ne, tsaftatacce. To wannan shine yake nuni zuwa haka. Na uku, mafarkin ayaba. Mafarkin ayaba yana daga cikin mafarkai masu kyau wanda suke ake son su, wanda yake nuni a bisa samun dukiya mai yawa. Wanda yake nuni a bisa samun dukiya mai yawa. Kamar yadda idan da mace za ta yi mafarkin ayaba tana da ciki, to yana nuni za ta haifi ɗa ne namiji wanda zai wanzu yana neman ilimi, za a amfana da shi. Saboda haka lalle lalle mafarkin ayaba yana daga cikin mafarkai da suke nuna samun dukiya da samun alkhairi. Na huɗu, mafarkin, ban san sunan shi da Hausa ba, amma dai zan faɗa da Turanci, wala Allah in nuna muku hoton shi ma idan ya sami hali. Ina ga gashi nan, sai ku duba shi. Wato strawberry ina ga ake ce mishi a Turanci, ban san sunan shi da Hausa ba. To mafarkinsa wannan musamman ga ɗan kasuwa, to riba ce zai samu gagaruma, kuma zai mallaki kadarori, manya-manyan kadarori, kuma zai zama cikin mutanen da ake ce musu millionaires, zai shiga a cikinsu. Kamar yadda mara lafiya in ya gan shi, wato waraka ce daga rashin lafiyar. Na biyar, mafarkin ɗawisu. Shi ma dai haka ake ce mai, ni dai haka na san ana cewa. Da Larabci ana ce ma ɗawus, da Hausa muna cewa ɗawisu. To ban sani ba ko ana ce mai da wani abu ko haka ba. To ɗawisu, ya subhanallahi alazim, ai ganin ɗawisu a bacci yana bishara da samun alkhairi da wato rabo babba da dukiya mai mugun yawa. Mace kuma za a iya ce mata in ta ga ɗawisu za ta auri wani riƙaƙƙen mai kuɗi ne. Za ta auri riƙaƙƙen mai kuɗi. Kai kuma in namiji ne, za a ce za ka samu wata kyakkyawar mace za ka aura kuma mai kuɗi. Mai kuɗi. Na shida shine Mafarkin ɗayan hanyoyin ayyukan addini, sallah, carbi, dadduma. So da haka wa'annan suna daga cikin mafarkai wanda suke nuni samun arziki, samun yarda Allah. Alamomi ne da suke nuna godiyan Allah da yabo ga Allah. Allah ya ce wa ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kai mafarki ka sai carbi ko dadduma, wannan yana nuni a bisa samun dukiya da arziki ba tare da wahala ba. Na bakwai, mafarkin hawa jaki. Wannan sai ya zama kaman abin dariya kaga ko wani abu ne. A mafarkin hawa jaki yana nuni a bisa ɗora ka a wani matsayi ko a ɗora maka wani nauyi ko kuma shugabancin wani kamfani babba. Kamar yadda yake nuni zuwa samun dukiya masu yawa. Na takwas, mafarkin mace mai jiki. Mace mai jiki. Da haka wannan ita ma mafarki ne da yake nuni a bisa samun kuɗi. Idan ka ga mace mai jiki ta shigo gidanka ko mace mai jiki tana maka magana, kai ko da ma ƙwanƙwasa ƙofa ta yi, to duk yadda yanayin jikinta yake, girmanta yake, to yanayin yadda kuɗin da mutum zai samu. Sannan mafarki na tara, mafarkin wato ɗan yaro haka, a ɗifil ɗan yaro kenan. Wannan amma su ma ba kowanne ba. Yana da kyau ya zamo ba su da, ba marasa lafiya ba, ba su da kuma wani aibi na halitta. Ya zama kyawawan yara masu cikakkiyar halitta. Wannan yana nuni zuwa samun kyawun rayuwa kuma da samun dukiya. Na 10, mafarkin kyakkyawar mace. Kyakkyawar mace. In kai mafarki da kyakkyawar mace, wannan yana nuni a bisa samun rabo da alkhairi mai yawa. Yawwa, idan ta zamo wato mai yalwar idanuwa ce, tana da idanuwa gada-gada, gashi kuma gashin baƙi sidik, to wannan yana bishara da samun dukiya da arziki na halal ba tare da wahala ba. Idan kuma shi ɗan kasuwa ne ya ganta, to yana nuni a bisa samun kasuwanci mai riba da dukiya mai yawa. Na 11, mafarkin tsuntsu. Shi ma mafarkin tsuntsu yana daga cikin mafarkai masu kyau wanda yake yin nuni a bisa samun wadata, yakan nuni a bisa samun wato luɗufi a cikin rayuwa. Amma tsuntsun ya zamo bai ta tsaya bai maka wani abu ba na cutarwa haka, ko harbi ko wani cizo ko wani abu. Yauwa, ba a son wannan. Ba a so. Na 12, kai mafarki kana cikin ƙuncin damuwa, ƙirjinka ya zo maka nan, irin damuwa ta cika maka nan ɗin nan a mafarkin, amma fa ba a fili ba, a mafarkin ka ji wannan, to in ka tashi ka ga hankalinka a kai bishara, wannan yayewa ta zo, matsala ta zo tafiya. Saboda haka farin ciki da hutu da nutsuwa ya zo insha Allah. Mafarki na 13, kaga ka Hausa kana ko saniya kana tuƙa ta, sai ka zaci kaman wannan abun, ai ba abun wasa. Ai mafarkin ka Hausa kana jansa yana tafiya normal ba tare da yana kama hari ko yana cijewa ba, to arziki ne, dukiya mai yawa da jin daɗin rayuwa da kuma kuɓuta daga damuwa da matsaltsalu. Na 14, kawai mafarkin labulenka ya faɗo ƙasa, ya zamo ya buɗe labule, ka ga ya faɗo, sai ka ruɗe, ka zaci ko wani mugun abu. A wannan ai gushewa ce, abin da yake nuni yayewar damuwa ce da samun al'amura masu kyau a kusa kusa. Na 15, mafarkin wato kwami a cikin teku, jirgin ruwa kenan. Jirgin ruwa kenan. Shi ma wannan yana daga cikin, yana ba da bishara ta samun alkhairi da nutsuwa da samun farin ciki da hutu da gushewar damuwa a rayuwar mai mafarki. Na 16, mafarki mutum yana yin asuwaki ko yana yin makilin. Wannan yana nuni a bisa samun matsayi maɗaukaki a society, yana nuni a bisa samun matsayi maɗaukaki a cikin gwamnati, kamar yadda yake nuni a bisa samun tabbatuwa ta rayuwa. Na 17, mafarkin madubi. Yauwa, madubi, idan mutum ya yi mafarkin madubi mai kyau tsaftatacce, ka gan shi kuma kana ganin kanka a ciki, to wannan yana nunin gushewar damuwa da yayewar baƙin ciki. Mafarki ne kyakkyawa da yake bishara da zuwan alkhairi da al'amura masu kyau wadda mutum yake burinta a cikin rayuwarsa, shine hutu da arziki da samun nutsuwa. Mafarki na 18, Mafarkin aske wato gashi. Gashi, aske gashi na jiki, na ka ko na jiki ko na ina gashi dai, yana nuni a bisa gushewar damuwa da kuɓuta daga matsaltsalu wanda mai mafarki yake fama da ita. Mafarki na 19 na kusa da na ƙarshe, mafarkin sa takalmi sabo. Sa takalmi sabo kuma takalmin nan ba wuyar sawa, ba wanda ka sa shi da fama da ƙyar ba, to wannan yana nuni a bisa yayewa da kuma samun arziki. Na 20, shashin abubuwa da suke bishara da samun alkhairi. A hasken rana yana nuni a bisa samun alkhairi. Sannan mafarkin ɗawafi a gefen Ka'aba shi ma wannan yana nuni a bisa samun alkhairi. Mafarkin dabino shi ma yana nuni a bisa samun alkhairai da yawa. Saboda haka wannan su ne mafarkai guda 20 wanda kowanne daga cikinsu in ka yi shi a irin sifan nan da na faɗa, to yana nuni a bisa samun alkhairi, samun farin ciki, samun kuɗi, samun arziki masu yawa. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.